Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wow. Yanzu duk wannan saboda ni aka yi shi?
Ƙwarai kuwa, duk abin da kika gani a nan dan ke na yi shi, sannan kuma har da mai aiki na tanadar miki.
Masha Allah. Welcome home, my lovely wife. Masha Allah. Gaskiya yayi kyau. Yes. Yanzu duka wannan saboda ni ne?
Ya wuce wai.
Amin alaikum salam. Yawwa, sannu.
Yawwa.
Ke ce 'yar aikin?
Eh.
Menene sunanki?
Ladidi.
Ayya, sannu.
Na Ladidi.
Masha Allah. Masha Allah, sannu da zuwa.
Mijina ne, mijina ne, mijina.
Assalamu alaikum. Asma'u?
Na'ima, mai kika ce?
Zakiya ce yanzu na gani ita da mijinta sun dawo a mota. Suna ta hira kamar ba wani abu da ya faru tsakaninsu.
Kina nufin Zakiya ta dawo gida?
Ƙwarai kuwa, yanzu ma ina falo. Dan gaya miki Samir har da buɗe mata ƙofar mota. Ta fito suka jera suna tafiya suna dariya.
Kuma lafiyar ta ƙalau?
Wallahi a'a, lafiya ƙalau in ganta. Ba wani abu da yake damunta, sai ma wani fresh da ta ƙara.
To, ina ta je to har kwana ɗaya ba ta gida?
To, wa ya sani, yanzu dai ta dawo in gaya miki. Tana nan.
To shikenan, na gode.
To shikenan, na gode yawa. Oh jama'a. Su kuma haka rayuwarsu take. Shi kenan.
Hello Sadiq. Wallahi kaji wai maƙociyar Zakiya ce take faɗa min wai Zakiya ta dawo gida yanzu yanzu. Wallahi haka take faɗa min. Wai fa Zakiya ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Da gaske? Ok, to shikenan, ba matsala. Sai ka zo.
Waye? Waye?
Bala ne.
Bala?
Eh, ni ne ranka.
Lafiya?
Barka dai.
Barka dai.
Kana lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Madalla. Sunana Inspector Zakari daga Police Headquarter.
Ok, me ke tafa da kai?
Kai ne Samir ko?
Kwarai kuwa, ni ne.
Muna zargin an yi garkuwa da yarinya a wannan gidan.
Garkuwa kuma?
Kwarai kuwa.
A gidana?
Kwarai kuwa.
Anya ka san me kake faɗa kuwa?
Itel ɗinmu ya nuna mana cewa akwai garkuwar yadda aka yi da yarinya a wannan gida.
Gaskiya yana da kyau ka ƙara faɗaɗa bincikenka, don ina tunanin kaman ka yi ɓatan kai.
A Malam Samir, a duk lokacin da hukuma ta zo ce tana zargin abu, to haƙiƙa akwai ƙamshin gaskiya, kuma sai ta yi bincike sannan take bambance gaskiya ko ƙarya.
Gaskiya babu wani ta dama da ta baka dama da ka zo ka shiga min gida ba tare da ka tabbatar da abin da kake bincike a kai ba.
Maganar da ka faɗa ba za ta inganta ba har sai jami'ai sun shiga sun bincika abin da suke zargi. In ba haka ba ne, shikenan, ka yi gaskiya, sai mu tafi abinmu.
Gaskiya ba zai yiwu ba a matsayina na ɗan ƙasa mai 'yanci.
Ya yi kyau ɗan ƙasa mai 'yanci. Idan babu hukuma ba za ka samu 'yancin naka ba. Wannan 'yancin naka shi ya ba mu dama hukuma ta wuce bincike akan abin da muke zargin ka. Ah, Inspector Crab, ina Sergeant? Ku Ku shiga ku bincika mana.
No, da Allah. Kai.
Hukuma ka taɓa?
So
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne a cikin gidan nan?
My love, kin ga ki koma cikin gida ki huta, ba na son abin da zai ɗaga miki hankali.
Madam, ke ce Zakiya?
Kai?
Eh, ni ce Zakiya.
Malam, ya aka ka san sunan matata?
Zakiya, idan ba za ki damu ba, ina son yi magana da ke.
Magana da matata kuma?
Ranka daɗe, wani abu aka ce mun yi ne?
Zakiya, idan ba za ki damu ba, muna so mu yi magana a gefe.
Kai, wannan yana ɗaya daga cikin aikin 'yan sanda, ka zo gidana ka ce za ka keɓe da matata kai magana, lafiyanka?
Kai, ka dakata da wannan katsalandan da kake mana a cikin aiki. Idan har ba za ka ba mu haɗin kai a nan ba, to ma tafi da kai can hedikwata, a nan ka ba mu haɗin kai.
Ya za ka ce na baka dama ka keɓe da matata? Hauka ake ko kuma a garin gaba gaba ake?
Ah, malam, ba ko ɗaya, amma dolenka ka ba mu haɗin kai domin yi wa iyalinka tambayoyi. Ka ji ko?
Ranka ya daɗe, me kuke so ku tambaye ni ne?
Zakiya, muna son ki ba mu haɗin kai ki gaya mana gaskiya. Rashin faɗar gaskiya laifi ne mummuna. Ina fata kin fahimce ni.
Yallaɓai, ka yi tambaya ka, zan faɗa maka iya gaskiyan da na sani.
Zakiya, ina kika je jiya da daddare?
Jiya ina asibiti, bana jin daɗi.
Me ya same ki?
Suma nai.
Suma kuma?
Eh.
A garin yaya kika suma?
Haba malam, ya za ka rinƙa yi mata irin wannan tambayar a halin kai ba likita ba?
Malam, ba kai na tambaya ba. Idan har ba za ka iya mana shiru ba, zan sa yara na su fitar da kai har sai na gama tambayoyi na tukun. Be careful. Zakiya, ina sauraren ki.
Ni ma ban san dalilin ba, kawai dai mun ɗan samu matsala da mijina ne. Ban tashi gani na ba, kawai sai na gani a asibiti.
Ah, madam, ko zan san me ya faru tsakaninku?
Kaga malam, da Allah dakata. Ka zo ka yi bincike ne ko kuma ka zo ka ji labarin zaman aure na ni da matata ne? Kaga wannan ba hurumin ka ba ne.
Zakiya, in tambaye ki man da Allah. Shin kina zama a gidan nan ne bisa raɗin kanki da soyayya ko tilasta ki aka kike zaune a gidan nan?
Wannan wace irin tambaya ce, yallaɓai?
Zakiya, ki haƙuri, amma ina so ki bani amsa wannan tambayar da ne.
Na yi maka kama da wacce aka yi wa auren dole take zaune a gidan nan? Ina zaune lafiya da mijina.
Zakiya, tambayar da zan muku da Allah. Tambayar da zan miki yanzu ta ƙarshe. Ku kaɗai ne a gidan nan?
Mu kaɗai ne.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, na dawo.
Wannan kuma wace ce?
A gidan take, 'yar aiki ce.
Nice. Okay. Muna godiya da haɗin kai da aka ba mu aka amsa tambayoyinmu. Mun gode sosai. Inspector?
Yes, sir.
Sergeant. Ku zo mu tafi. Sai wani lokacin.
Wai sun zo ne suna zargin wai an yi kidnapping ɗin wata a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garkuwa kuma?
Haka suka faɗa min.
To, amma wa ya ba su wannan rahoton kuma me dalilin su?
Na tabbata wasu ne da ba sa son auren mu. Amma babu komai, na bar su da yadda suka iya, da ni da ke wallahi mutuka raba, babu wanda zai raba mu.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah.
Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi'iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Sanda zuwa, ina wuni, ina gajiya. Wallahi, kin dawo lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Ina wuni, ina gajiya. Lafiya ƙalau. Ai ina cewa zan zo in miki ya kika dawo? Kuma ban samu na zo ba sai na ga 'yan sanda yanzu sun shigo in ce ko lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Ɗan saɓanin fahimta aka samu amma an warware komai.
Saɓanin fahimta, to me ya faru?
A ba komai, an riga an warware komai, babu wani abu wallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Dama na ce ai bari in zo in ji ya kika dawo, ban samu na shigo ba, ina ta zan shigo.
Wallahi lafiya ƙalau, to mu shiga cikin mana kana tsaye.
A'a, kin ga dama ganin 'yan sandan nan ne yasa in ce bari in zo in duba lafiya, kin san hakkin maƙwabtaka. Kar ka ga irin jami'an tsaro sun zo a ce baka zo ka duba ba, ba a san me ya faru ba.
Ayya to ba damuwa.
To sai an jima.
Yawwa.
Yawwa.
Bibi mu je.
Allah ya munafuka shi.
To ya za ka yi?
Ni na sa karnuka a gida.
Kin ga baya ɗaga wayar ko? Kira na uku kenan fa.
To yanzu dan Allah Sadiq ya za mu yi kenan?
An samu matsala. Saboda Isoto Zakari baya so ya tuhumi mutum akan rashin gaskiya. Kuma bana so na mai abin da ba zai ji daɗi ba.
Kai haƙuri dan Allah Sadiq, saboda duk laifina ne. Ni ce na yi tunanin Samir yana cutar da matarsa.
Ba laifinki ba ne. Ai kina haka ne domin ki tsiratar da 'yar uwarki.
Haka ne. To amma fa yanzu hankalina ba zai kwanta ba, dole sai na je na ga halin da Zakiya take ciki.
A'a, mama, sannunku, ina wuni, ko wani lafiya? Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara. Ina wuni, kin wuni lafiya? Yawwa sannu. Tana ciki ne?
Eh tana ciki, Sadiya ku je mana. To, sai ki raka ta.
Za ki raka ni kenan. To, sai mun fito mama. Bai jiki kika koma haka bai bai ki tashi. Bai ki tashi da Allah. Kawai ki tashi. Ki tashi.
Ki yi haƙuri ki daina kuka. Likita ya ce a daina kuka da a kusa da inda.
A'a.
Ba likita ya ba doka ba, kuma kun sani cewar asibitin nan ba a shigowa ba tare da izininsa ba. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri ku fita.
Ka yi haƙuri, aminiyar ta ce.
Allah yadda za ta samu lafiya. Insha Allah ku yi haƙuri ku fita.
Mu je waje.
Hajiya, ko kuma wani abu? Nemo abinci ki bani tunda kin hana ni cin abinci a ofis kin taso ni da Allah ba ni abinci na ci.
Wani irin abinci? Yarinyar na fa har yanzu fa. Eh, har yanzu bata kira mu ba fa.
Kai. Kai sa'a. Ki kwantar da hankalinki. Ina tunanin tsakaninsu akwai tazara ne. Ba mamaki shi yasa har yanzu bata je ba. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi, tana nan lafiya kalau, ki kwantar da hankalinki.
Alhaji, ba na jin hankali na zai kwanta idan har ba muryar Bahijja na ji ba. Hankali ba zai kwanta ba wallahi Allah.
Kin ga sa'a, ki kwantar da hankalinki, ki ɗan ƙara ba ta lokaci zuwa anjima. Yanzu haba bai fi aka kira ta da yaushe ne, sai a kirawo ta zuwa anjima ko? Magana nake kina jina.
Alhaji, kawai ka bani in kira wayan nan kawai.
In haka zai ba kwantar miki da hankali kirawo, wataƙila tana hanya sai ki ji ma wataƙila tana hanya ne.
Wayyo Allah na, me ya samu Bahijja?
Ki yi haƙuri ki daina kuka, addu'a za ki mata.
Wayyo Allah, ƙawata. Wayyo Allah, Bahijja. Mama ce. Mama ki dawo. Mama ki dawo, Bahijja ba ta da lafiya. Mama ki dawo, Bahijja ba ta da lafiya. Wayyo Allah na. Ku taho Kano mama.
Masoyiya, ni zan wuce, kin san ina da aiki a ofis. So sai mu yi magana, ki gaida Umma.
Sai dai ka bari in ka je gobe sai ka gaya mata da kanka.
Wato kina fuskanci ki gaba ki ɗaya so kike Umma ta ga laifina. To ai bari ki ji. Duk abinki ta san cewa ke ce kike riƙe ni, shi yasa yanzu ban je na gaishe ta ba.
Lallai ko. Sannu ɗan gidan Umma.
Mhm, dole. Ni ɗan Umma ne. Saboda haka kin ga ɗan Umma gaba ɗan Umma baya. Mhm. Yaran ki.
Sai dai ka je ka nemo taka Umman, wannan tawa ce.
Ba taki bace ba. Ya za ta zama umman ki? Ai da umman nan da umman can duka ummomi na ne. Kin gani ina da umma ko umma sama umma ƙasa. Saboda haka na bi ki gata. Yanzu abin da son ki da shi shine ki taimaka min ki ce ina gaida ita. Sannan kuma ki gaya mata cewa laifin ki ne shi yasa ban zo na gaishe ta ba har yanzu. Kin ga sai a yi blaming ɗinki ba ni ba ko? Eh. Amma kin san wani abu? Kina da kyau sosai. Wani lokacin sai in ji kamar ba na so in tafi in bar ki.
Kai ma kana da shi ai.
Na namiji ya ga wani kyau, aikin namiji.
Allah sarki Bahijja. Yanzu bata san wanda yake kanta ba. Bata san wani hali take ciki ba, sai mu muke kallon halin da take ciki.
Ki yi haƙuri, addu'a kawai za mu yi mata, amma likitoci suna iya bakin ƙoƙarinsu a kanta.
Allah sarki ƙawata, tana ganin jarabawa kala-kala a rayuwarta. Allah ya bata ikon cinyewa.
Kowane ɗan adam da irin tashi jarabawar, wani mai sauƙi wani mai tsanani.
Ko ya Fadil yake rayuwa a ce mahaifiyarsa tana cikin irin wannan yanayin?
Ni kaina abin da yake bani tausayi kenan. Saboda baki ga ba ɗazu da ciwon ta ya tashi numfashinta yana sama-sama. Ban taɓa tunanin za ta rayu ba.
Ya Allah, ka jarabce mu da abin da za mu iya.
Amin ya Allah.
Allah ya ba ƙawata lafiya.
Amin amin.
Al-Yusra. Tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Mijina.
Matata.
Wallahi baka san yadda nake ji ba na daɗin yadda muka zo muke zama a matsayin ma'aurata. Tare da farin ciki da ƙaunar juna da kuma soyayya.
Haka ne, ni ma na fi ki wannan jin daɗin. Kasancewa ni da ke muna rayuwa a inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata.
Amma ka san a wancan lokacin da wa'innan abubuwan suka dinga faruwa, har addu'a nake Allah ya kawo mala'iku su ɗauki raina in daina rayuwa a doron ƙasa.
Da Allah ki daina wannan fatar. Kina tunanin idan mala'iku suka ɗauki ranki, da wa kike so ki bari na yi rayuwa a doron duniya?
Na daina wannan fatan don ba na son in rayuwar da babu kai a cikinta.
To, kin gani?
Bari in je.
Kuma a'a, wannan ba aikin ki ba ne, aiki na ne. Waye wannan yake so ya hana mu rayuwar amarcin mu?
To ban sani ba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya kike? Wallahi.
Ce wallahi.
A'a, to mu shiga daga ciki. Bari mu je. To ya ake jiki?
Amarya, amarya.
Ƙawata. Bismillahirrahmanirrahim.
Zakiya, ba labari, kwana biyu na ji ki shiru. Amma ɗazu na zo gidan nan aka ce min ba kya nan.
Gida, gida ina kenan?
Eh, gidanku, gidanku dai.
Asma'u kenan. Ke dai ba a raba ki da zolaya.
Kamar yaya zolaya? Wallahi da ke na zo.
Wa ya faɗa miki wannan magana?
Wai mijinki ne ya faɗa wa maƙotansa ba kya nan kin koma gida. Ita kuma Na'ima take faɗa min. Shi ya sa ma na dawo saboda so nake in san me ke faruwa.
To amma me yasa ya ce musu gida na koma?
To, ban dai sani ba kan. Amma wai cewa yayi kun samu matsala, ke kuma kin ce dole sai kin koma gida.
Amma to me yasa Samir zai faɗa musu haka?
Eh to, wannan amsar shi kaɗai zai iya baki ita. Amma dai yanzu ina so ke ki bani amsa me ke faruwa, ƙawata.
Na samu ciki tsawon wata 2. Da na samu ciki na faɗa ma Samir, sai ya nuna baya marhaban da yin haka. Sai ya jajirce akan lallai sai na zubar da wannan cikin. Ni kuma na ƙi amincewa da maganarsa. Tun daga lokacin ya sauya min. Idan na dafa abinci baya ci. Idan duk wata kulawa da zan bashi a cikin gidan nan baya farin ciki da shi. Kuma idan ya fita ba zai dawo da wuri ba. Tun daga lokacin ne ni kuma damuwar da ta yi min yawa na yanke jiki na faɗi. Da na faɗi na suma shine aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. To kin ji iya abin da ya faru.
Subhanallahi. To amma shi meye dalilinsa na ƙin cikin ki kuma bayan shi ya miki?
Ni ma da farko ban san dalilinsa ba. Amma da na ta bibiyan abin sai ya gaya min dalilinsa.
To menene dalilin?
Ya nuna min cewa so da ƙaunar da yake min ya sa baya so ya haɗa ni da kowa a rayuwar duniya. Hatta ɗan da zan haifa baya ƙaunarsa saboda baya son ya raba soyayya ta da tashi.
Kina nufin wai kishinki da yake yi ne ya sa ya yi ƙoƙarin raba ki da ɗan da ke cikinki?
Haka ya ce min.
Yanzu dama wannan dalilin ne ya sa ya nisanta ki da iyayenki?
Me kike nufi kenan?
Zakiya kenan. Lokaci ya yi da za ki dawo da iyayenki cikin rayuwarki.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
A iya sani na kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa ɓangaren ba haka ba ne ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Awara ya kawo min da biredi, ita ma awaran da biredi shi ya cinye kayansa.
What?
Kwanaki dubu sun shuɗe.
Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru a kanta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku.
Kan ki kuskura, kan na ji kan na gani.
Wa kake ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'in?
Isha. Isha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin.
Ka fito da ni daga gidanmu, ka lalata min rayuwa, sannan yanzu ka zo ka ce za ka ma haka akan wannan banziyar ɗar ƙauyen?
Ni ai gani na yi abun farin ciki ne ya same mu.
Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi.
Jama'a ku fito za a kisa a gidan nan.
Na san halinki. Ba shan maganin zaki barke.
Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel?
Ya haƙuri dan Allah.
Rabin shiru munafikin banza munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba?
Babu ne, babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba.
Hankalinka yanzu ya kwanta.
Na Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Mai raho, abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shagwaba ki, zan share miki dukkan wasu kukanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kina ta kin tsira ko? A yau ɗin nan sai na kashe ki kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana.